Hudubar tana magana akan sababban yankewar ruwan sama da kuma roƙo da muke a cikin addu'ar mai tsawon gaske akan samuwar ruwan sama. Ta fara da godiya ta tabbata ga Allah mai gafarta zunubai, godiya ta tabbata ga Allah mai karɓan tuba, godiya ta tabbata ga Allah mai tsananin uquba, ma'abocin wadataswa, babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi, gare shi ne makomar al'amura suke gaba ɗaya. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya, maɗaukaki mai girma. Muna shaidawa lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, mai albishir ga masu imani da aljanna, mai gargaɗi ga waɗanda suka kafirta da wuta. Allah kai tsira da aminci da dawwamarwa da albarka bisa bawanka kuma manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin tsoron Allah ita ce tsira. Ubangiji ya ce duk wanda ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita cikin al'amuransa. Duk wanda ya ji tsoron Allah zai sanya masa mafita. Wanda ya dogara da Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya isan masa. Allah yana azurta mutum ta inda baya tsammani. Ya ku mutane musulmai, ni'ima ce mai girma daga cikin ni'imomin Allah, aya daga cikin ayoyin shi Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda babu wadatuwa daga barinta ga mutane. Wannan kuwa ita ce kunshe cikin rayuwa, wanda shine ruwan sama ko kuma ruwa da mutane suke amfanuwa da shi. Sannan kuma shine dalilai na bunƙasar ɗan adam da ci gaban ɗan adam akan mu'amalolinsa da kuma rayuwarsa. Shine kuma sababi na wanzuwar ɗan adam da ci gabansa da lafiyarsa da girmansa. Daga ciki ne mutane suke sha, kuma daga ciki suke shayaswa, daga ciki suke shuka suke noma, daga ciki suke yin tsirrai da sauransu, daga ciki kuma suke kiwon dabbobinsu, sannan su ma suke ci. Waccar ni'ima ita ce ni'imar ruwan sama da kuma ruwa wanda yake gudana a kogi. Aya ce daga cikin ayoyin shi Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya dunkule ta cikin rayuwar mutane. ‘Yan uwana cikin imani, ruwa shine asalin bunƙasar komai, kuma shine dalili na rayuwa, kuma shine sababi na cin gaban ɗan adam. Wa ke shayar da wannan ruwa daga inda ake samo ruwan in ba Allah ba? Babu wani wanda ke saukar da ruwan daga gajimare sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Tare da Allah akwai wani abin bauta ne? Babu wani abin bauta, Allah guda ɗaya shine abin bauta. Ya sanya daga cikin ruwa dukkan rayuwa. Ubangiji ya ce ba za ku yi imani ba? Ya ku musulmai, wannan ruwa aikin wane ne? Wanda ya kyautata shi ya kuma saukar da shi, ya kuma riƙe shi a lokacin da yake son riƙewa. Halittar waye ne? Halitta ce ta shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku muminai, yana cewa wannan halitta ta ce, ko nuna mini abin da wasu koma bayana suka halitta, in ji Allah. Ko za su iya saukar da ruwa, ko za su iya shayar da ku? Ya ku ƴan uwana cikin imani, yana daga cikin hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala, baya barin hali guda ɗaya tabbata a cikin wannan rayuwa. Wata rana ya zama da hali mai kyau, wata rana ya zamanto da wadata, wata rana ya zamanto babu wadata, wata rana da lafiya, wata rana babu lafiya, wani lokaci da samu, wani lokacin babu samu, wani lokaci da kuncin rayuwa, wani lokaci kuma da walwala. Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake jarraba mutane da rashi da kuma samu. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake jujjuyo da tsanani da wadata a lokacin da ya ga dama. Yana jarraba mutane da alheri, yana kuma jarraba mutane da sharri. Ni'ima ko azaba duka Allah yana yi, baiwa ko rashin yinta. Ubangiji ya ce ina jarraba ku da abin da yake alheri, kuma ina jarraba ku da abin da yake sharri. Fitina ce, wato a gare ni ne makomar ku take gaba ɗaya. Allah ya sake cewa lalle wallahi ina jarraba ku da, ko kuma zan jarraba ku da wani abu na daga tsoro da yunwa da tauyewar amfanin, wato da tauyewar kuɗi, da kuma rayuka su ta mutuwa, da kuma tauyewar amfanin gona. Allah ya ce kai albishir ga masu haƙuri. Yana daga cikin jarrabawar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake wa mutane shine ya riƙe ruwan sama kamar yadda muke gani a yanzu. Allah ya riƙe kayansa da masu ilimi, da masu wadata, da masu mulki, da dukkan kowa da kowa. Ya rasa yadda za a yi ruwan ya sauka saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙe shi. Ko kuma Allah in ya ga dama ya jinkirta saukowa da ruwa ɗin akan mutane, ko kuma in ya ga dama ya saukar da ruwan ya cire albarkar ruwan, ya zama muku ruwan ne kawai babu albarka.
Tare da cewa abin da ke cikin ruwan na amfani Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsame shi. In ya ga dama ya yi wa mutane haka, in ya ga dama ya cire albarkar dukiya, in ya ga dama ya cire tsirran, wato albarkar tsirrai na amfanin gona, duk dai waɗannan shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai. In ya ga dama kuma ya jinkirta zuwan ruwa ɗin domin ya fiskantar da mutane zuwa ga hatsarin rashin ruwa ɗin, ya lalatar musu da amfanin gona. Ya ku bayin Allah, mun san kun kai kuka zuwa ga Ubangijinku na fari da ake samu a wannan lokaci. Gidajenku babu ruwa, gonakanku babu ruwa, sannan dukkan wasu gurare ruwa ya tsaya. Allah ya jinkirtar da ruwan sama, ya ƙi ya saukar da shi a cikin garuruwa, ya ƙi kuma ya saukar da shi a gonakai, ya ƙi ya saukar da shi a cikin gidaje. Babu wanda yake da ikon ya tunkuɗo da wannan ruwa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shi kaɗai ne yake da iko. Labudda mutane su koma su yi muraja'ar kawunansu da kansu saboda ayyukan zunubai da suke aikatawa. Dole ne mutane su koma ga addininsu, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce baya canjawa mutane wani abu da suke tare da shi har sai su da kansu sun canza. A wani lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a duk lokacin da wata musifa ta same ku, sai ku rinka, wato musifar da ta samu wasu irin ku kafin ku, sai ku rinka cewa ta ina wannan musifar take. Allah ya ce a gaya muku daga karan kawunan ku ne, ba daga ko ina ba. A wani lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa duk abin da ya same ku na musifa, ku sani daga hannayenku ne, daga abin da kuke aikatawa ne na munanan aiki ya jiyo kanku, tare da cewa ina yin afuwa akan mafi yawa, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala, bana kama ku da dukkan laifuffukan da kuka yi. Ubangiji ya faɗa a wata ayar yana cewa barna ta bayyana akan tudu, kuma barna ta bayyana a cikin ruwa, da abin da mutane suke aikatawa da hannunsu muke ɗanɗana musu musifa iri daban-daban saboda sashin abin da suka zamanto suna aikatawa, ko dai cewa za su tuba su koma zuwa gare mu, mu canza musu daga wannan. Ya ku taron musulmai, hakika babu shakka ruwan sama, Allah ya tsare ku, babu shakka tattare yake da arzikinku, yana tattare da dukkan arzikinku, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi yana cewa a cikin sama ne arzikinku yake da kuma abin da aka yi muku alkawari na azaba. Ruwa dai shine asalin dukkan albarkar komai da ka sani, domin Alƙur'ani ya faɗa, tsarki ya tabbata ga Allah, yana cewa da mutanen alƙarya za su yi imani kuma su tsare dokokin Allah, da na buɗe a kansu wato albarkar sama da kuma ƙasa. Allah ce sai dai sun ƙaryata ni, sai na kama su da zunubansu saboda sashin abin da suka zamanto suna aikatawa. Yana daga cikin abin da ke sabbaba tsinkewar ruwan sama ko kuma a hana mutane ruwan sama, ya ko bayin Allah, gafalar wasu bayi da ba sa yi ma Allah da'a, ba su da aiki sai sabo a bayan ƙasa. Zukata sun ƙeƙashe, ya yi tsatsa a cikinsu ayyukan zunubi da ayyukan sabo, sun sauƙaƙa ma kansu shiga saɓon Allah da kuma rashin tabbatar da imani da rashin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Gashi kuma sun taƙaita ba sa ma sauke sallar da Allah ya ɗora musu, ba sa yin ta ma a cikin dukiyoyinsu, kuma sun hana zakka. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa mutane ba za su tauye kwanan awu ba da sikeli na awu face sai na kama su da wasu shekaru na fari da kuma tsanani da zai same su na rayuwa, sannan zan ɗora musu shugaba mara tausayi a kansu. Sannan mutane ba za su hana zakkar dukiyarsu ba face sai na hana su ruwa daga sama. In ba dan dabbobi ba, da ba za ma a yi musu ruwan ba. Ibnu Majah ya fitar da wannan hadisi cikin sunan nasa, Hakim ya fitar da shi cikin Mustadrak nasa, a hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi da mahaifinsa, yana cewa daga cikin sabuba da yake hana ruwan sama, ya ku bayin Allah, bijirewar mutane da suke yi daga barin tuba. Mutum zai aikata zunubi ya rinka dariya, mutum zai aikata babban sabo daga cikin kaba'irai yayi dariya, mutum yayi zina ya fito ya gaya wa mutane yayi, mutum yayi ludu kuma ya fito ya faɗa, ko ayi maɗigo, munanan abubuwa iri daban-daban waɗanda mutane suke aikatawa, kuma ba sa istighfari, ba sa ko nadama, ba sa tuba zuwa ga Allah. Waɗannan al'amura suna daga cikin manya-manyan sabuba da suke hana saukar ruwa. Zaluncin shugabanni, rashin adalci irin nasu, zaluntar talakawansu, zama akan haƙoƙinsu, ba sa sauke haƙoƙi, ga zalunci, ga ƙarerayi, waɗannan duka suna daga cikin sabuba waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake sa ya riƙe ruwan sama.
Allah ya yi magana akan sha'anin Annabi Nuhu alaihi salam, yana cewa hikaya ga Annabi Nuhu, yana cewa Nuhu ya gaya musu, na ce ku nemi gafarar Ubangiji, domin ya kasance mai yawan gafara ne, zai aiko muku da ruwa daga sama mai daɗi mai kwalala, zai ƙara muku dukiya, zai ba ku ‘ya'ya, zai sanya gonakanku su zamanto masu kyawu, zai sanya ƙoramin ruwa su zamanto ba sa kafewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa dangane da harshen Annabi Dawud annabi Hudu alaihi salam, yana cewa Annabi Hudu yana cewa mutanensa, ya ku mutane na, ku nemi gafarar Allah Ubangijinku, ku tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, zai saukar muku da ruwa daga sama mai kwalala, zai ƙara muku ƙarfin tattalin arziki zuwa tattalin arzikin da kuke da shi a baya. Ya zo a cikin asar daga Aliyu, Allah ya dada shi, yana cewa ba wani bala'i da yake sauka sai da sanadiyar zunubi, ba a ɗauke zunubin kuma ko musifar face sai da tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Zunubanmu ya ku bayan Allah suna da yawa, kuma aikinmu ya zamanto ɗan kaɗan. Mun taƙaita ayyuka a cikin sha'anin Ubangiji da abin da ya umarce mu. Shi'umcin zunubi shi kuma da ayyukan saɓo yana da hatsari da yawa, baya sauka a guri ko baya sauka a gari ko baya sauka a ƙasa sai ya halakar da ƙasa, baya sauka a cikin zuciya sai ya ɓata ta, baya shiga cikin al'umma sai ya halakar da wannan al'umma. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yana cewa ai babu wani sharri a duniya da lahira da bala'i face sababinsa zunubi ne da kuma ayyukan ma'asi. Ya ku al'ummar musulmai, zaluncin bayi a tsakani, zaluncin da kuke makanku a tsakaninku ya isa shi kaɗai ya zama sanadiyar hana ku ruwa. Gishi da kuke a cikin mu'amalar ku ta aiki da ofis da kuma kasuwanni, jinkirin biyan haƙoƙin masu haƙoƙi da ake akwai kuma halin a biya su, tauye haƙoƙin waɗanda suke masu haƙƙi, tauye kwanukan awo da sukailai da ake yi, ya watsu a tsakanin safin musulmai, kuma ya watsu a cikin kasuwannin musulmai, ya watsu a cikin ofisoshin musulmai, ya watsu a cikin mu'amalar musulmai, kai ya zamanto ma ya rufe cikin zukatan wasu, suna ganin babu ba za su rayu ba sai sun yi irin waɗannan ayyuka na ha'inci. Zukata sun nannaɗe gaba da ƙiyayya a cikinsu, zukata sun nannaɗe hasada, zukata sun nannaɗe ƙyashi, zukata sun nannaɗe a cikin zukatansu sun yanke zumunci, suna yaudarar juna, zukata sun lulluɓe gaba a tsakani a abubuwan da ba su da ƙima, ba su da daraja, ba su da ƙimar komai a kansu ake gaba. Ita kwa zakkar dukiya da Allah ya faralta, masu ita sun yi rowa da yawa daga cikinsu, daga cikin mutane sun yi rowa. Yawan dukiyar ta shagaltar da su, neman ta ya ɗauke musu hankali, ba sa ma tunanin haramun ne ko halal, ba sa ma tunanin cire haƙƙin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin wannan dukiya. Saboda haka ya zamanto cewa ruwan sama zai zamanto ya tsaya. Ya bayyana mata suna tsiraici, suna fitar da tsirararsu a fili, suna bayyana tsiraici, suna cuɗanyuwa da maza da mata kamar babu haramci. Mutane sun sauƙaƙa ma kansu yin aikin saɓo, mata da kansu sun sauƙaƙa ma kansu jefar da hijabi, wato matsalar mata da kuma kayayyaki na wasanni da suke watsar da suke ɗebe hankulan mutane, da kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe, duk sun cika cikin gidajen mutane. Ta ko'ina shaiɗan ya sa da baibayi kuma da turakunsa ya kakkama mutane a ciki. Tare da haka kuma ba mu da tunanin mai gyara. Hasali ma mutane ba sa umarni da abu mai kyau, ba sa kuma hana munanan ayyuka. Hasali ma aikata munanan ayyuka suke, kuma suna umarni da munanan ayyuka. Tare da cewa hani da mummunan aiki da umarni da kyakkyawan aiki su ne abin da suke tsayar da addini, kuma da su ne Allah yake jin daɗi, yake saukarwa da mutane rahama. Da wannan ne al'umma take samun alhairai, alherin da ta ya bambanta ta da sauran al'ummar talikai. Abubuwan da ake watsawa a cikin kafafen intanet da tashoshi na batsa da tashoshi da suke watsar da al'amura munana da wasu abubuwa da ake yi na kafafen intanet, duka waɗannan sun kai kowanne wato girar mutum ta fitar da hawaye, idanunsa ya zubar da hawaye, ya ɗimauta. Ayyukan fasadi su suke ɗaukaka, ayyukan bin Allah kuma suna ƙasƙanta. Wannan ya ishe mu sharri a cikin ƙasa, ya ishe mu waɗannan su zamanto cewa sun hana mutane ruwa. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya ku bayin Allah, ku jaddada tubanku zuwa ga Allah, ku tubar da zuciyarku daga hasada, Ku tube zukatanku daga ƙiyayya, ku tube zukatanku daga gillu, ku tube zukatanku daga ƙyashi da ƙiyayya, ku tsare harsunanku daga giba da annamimanci, da faɗan maganganun banza, da zaluntar mutane, da shaidar zur. Ku ji tsoron afkawa cikin mutuncin mutane da ci musu mutunci da danne musu haƙoƙi. Ku ji tsoron yaɗa labarbarun ƙarya. Waɗannan duka suna daga cikin sabuba waɗanda suke jawa mutane tsayuwar ruwa, da luwaɗi da maɗigo, da zinace-zinace, da saɓa ma iyaye, da zagin mutane, da cin naman mutane, da shiga harkokin da ba su kenan ba waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, da cin riba, da munafurci, da abubuwa iri daban-daban waɗanda ake zaluntar mutane. Duk da haka idan kun tuba, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa idan bayina sun tambaye ka dangane da ni, ka gaya musu ina kusa da su, kuma zan amsa addu'ar masu addu'a a lokacin da suka kiraye ni. Amma su amsa mun kira na, inji shi Allah Tabaraka wa ta'ala, su yi imani da ni, ko za su samu to sun samu shiriya. A wata ayar Allah Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Ya zo daga cikin asar, ya zo daga wajen wato daga hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa Allah yana jin kunya daga bayinsa idan suka daga hannunsu zuwa gare shi domin roƙo, ya dawo musu da hannayensu ba tare da ya ba su komai ba. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi da Abu Dawud daga hadisin Salman, Allah ya yarda da su. Idan kun san haka ya ku bayin Allah, to lalle ne ku daga hannayenku, ku daga kuma zukatanku, ku miƙa su zuwa ga Allah, zuwa ga Ubangijinku shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuna masu neman ruwa a gare shi, kuna masu ƙauna a gare shi daga falalarsa, kuna masu babban buri da karamcinsa za ku samu, kuna masu magiya a gare shi da neman taimakonsa zuwa gare shi shi Allah, ta hanyar ya shayar da zukata, ya shayar da rayuka, ya shayar da garuruwa, ya shayar da gonakai, domin taskar Allah cike take, hannayensa kuma a shimfiɗe suke wajen ba da kyauta. Da daddare yana badawa, da rana yana bayarwa. Tsarki ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mabuwaye mai gafara. Allah muna roƙo ka gafarta mana ya Allah. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka yi tsira da aminci zuwa ga manzanka sallallahu alaihi wa sallama, tare da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi har zuwa ranar sakamako. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai. Ya kai ne mai ba da taimako, Allah mai taimakon waɗanda suka nemi taimako, mai taimakon waɗanda suke neman taimako, mai agazawa waɗanda suke neman agaji. Ya Allah, kai ne mai gyara karkacewan waɗanda suka karkace. Ya Allah, kai ne mai tausayin masu tausayi. Allah, kai ne mai tausayin raunana. Ya Allah, ka ji tausayin mu. Ya Allah, ka ji tausayin mu, ka saukar mana da ruwa. Allah, muna neman gafararka. Allah, muna tuba gare ka. Allah, muna neman gafararka, wanda babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai. Kai ne rayayye kuma kai ne tsayayye. Muna tuba zuwa gare ka ya Allah. Babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai. Tsarki ya tabbata gare ka, lalle mun kasance mu azzalumai ne. Tsarki ya tabbata gare ka, mun kasance mu azzalumai ne. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, mun kasance cikin azzalumai. Ya Allah Ubangijinmu, duk wani farin ciki idan ba naka ba mai gushewa ne. Ya Allah, duk wata shagaltuwa idan ba da kai aka shagaltu ba ɓatacciya ce. Ya Allah, duk wani farin ciki da ake da shi idan ba naka ba ne yaudara ce. Ya Allah, duk wani farin ciki idan ba da kai ba zai zamanto yaudara. Ya Allah, farin cikin ka shine farin ciki. Muna roƙonka ya Allah, ka faranta mana bayan ɗaukewar wannan ruwa. Ubangiji, ka ba mu ruwa ya Allah. Ya Allah rayayye dawwamamme, da rahamarka muke neman taimako. Kada ka dogarar da mu zuwa ga kawunan mu daidai da kiftawan idanu ko ƙasa da haka ya Allah. Ya Allah, idan baka yi mana rahama ba Ubangijinmu, baka gafarta mana ba, za mu kasance cikin taɓaɓɓu ya Allah. Ubangiji, kai mana gafara kuma kai mana rahama. Ya Allah, mun zalunci kanmu da kanmu. Idan baka yi mana gafara ba ka ji tausayin mu, za mu kasance cikin masu bata, cikin taɓaɓɓu. Allah, kai ne Allah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai. Allah, kai ne mawadaci, mu fakirai ne, talakawa mabukata. Allah, ka saukar mana da ruwa. Allah, ka saukar mana da ruwa. Allah, ka saukar mana da ruwa. Ya Allah, kada ka sanya mu cikin masu ɗebe ƙauna. Allah, kai ne Allah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai. Allah, kai ne mawadaci, mu fakirai ne mabukata. Allah, ka saukar mana da ruwan sama. Allah, ka saukar mana da ruwan sama. Allah, kada ka sanya mu cikin masu ɗebe ƙauna. Allah, ka shayar da mu. Allah, ka shayar da mu. Allah, ka shayar da mu.
Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu ruwa ya Allah, shayarwa na rahama ba shayarwa na azaba ba ya Allah. Ubangiji ka shayar da zukatanmu da imani da yaƙini. Allah ka shayar da zukatanmu da imani da yaƙini. Allah ka shayar da garuruwanmu da alhairai ya Allah. Ubangiji ka shayar da garuruwanmu da ruwan sama ya Allah. Ubangiji ka saukar mana da ruwa gamamme ya Ubangijin talikai. Ya Allah, mu halitta ne daga cikin halittarka. Ya Allah, kada ka hana mu da zunubanmu, ka hana mu falalarka ya Allah. Ya Allah, kada ka hana mu falalarka dan zunubanmu. Ya Allah, mu halitta ne daga cikin halittarka ya Allah. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da komai ya Allah. Ubangiji kada ka hana mu daga falalarka dan zunubanmu ya Allah. Ya Allah, muna neman gafararka domin ka kasance mai yawan gafara. Allah ka saukar mana da ruwan sama akan mu mai kwalala, mai daɗi ba mai barna ba. Ya Allah, muna neman gafararka domin ka kasance kai mai gafara ne. Allah ka saukar mana da ruwan sama ya Allah, ka shayar da mu ruwa. Allah ka shayar da mu ruwa. Allah ka shayar da mu shayarwa mai amfani mai daɗi ya Allah. Allah ka shayar da mu shayarwa mai daɗi ya Allah. Ubangiji ka wadatar da wannan gari da ruwa mai daɗi, ka wadatar da wannan ƙasa da ruwa mai daɗi ya Allah. Ka wadatar da wannan ƙasa da ruwa yalwatacce ya Allah, mai bayyanuwa, mai sauka, mai amfani, ba mai cutaswa ba ya Allah. Da gaggawa ya Ubangiji ba da jinkiri ba, da gaggawa ya Ubangiji ba da jinkiri ba ya Allah, da gaggawa ba da jinkiri ba ya Allah. Ubangiji ka shayar da mu shayarwa na rahama, la suqya azaba, ba shayarwa na azaba ba ya Allah, ba kuma da bala'i ba ya Allah, ba mai rusa gidaje ba ya Allah, ba mai halakar da mutane ba ya Allah. Ubangiji ka shayar da bayinka da dabbobinka. Ubangiji ka shayar da bayinka da dabbobinka. Ubangiji ka shayar da bayinka da dabbobinka. Allah ka rayar da garinka bayan ya mutu. Allah ka rayar da garinka bayan ya mutu. Allah ka watsa rahamarka a cikin mu ya Allah. Ubangiji ka shayar da mu shayarwa mai albarka, ka rayar da garuruwanmu da amfanin gona mai albarka. Allah ka ji tausayin bayinka ya Allah. Allah ka ji tausayin bayinka ya Allah. Ka sanya abin da za ka shayar da su ya zamanto gamamme cikin gari da ƙauyuka ya Allah. Ya Allah ka saukar mana da ruwan sama. Ya Allah ka sanya abin da za ka saukar mana da ruwan sama ya zamanto ƙarfafa mu zai yi akan yi maka da'a da kaiwa ƙarshen rayuwarmu mai daɗi ya Allah. Ubangiji kai ne Allah. Ubangiji kai ne Allah. Allah ka tsirar da tsirranmu mai albarka. Allah ka cika dabbobinmu da albarka. Allah ka cika rayuwarmu da albarka. Allah ka saukar mana da albarka daga cikin sama ya Allah. Ubangiji ka fitar mana da albarkar ƙasa. Ya mabuwayi, ya maɗaukaki, ya wadda yake mai girma. Ya Allah ka ji tausayin tsofaffi masu ruku'i. Allah ka ji tausayin dabbobi da suke da ishirwa. Allah ka ji tausayin yara ƙanana jarirai da suke son ruwa. Ubangiji ka shayar da mu ya Allah. Ya Allah ka shayar da mu ya Allah. Ya Allah ka shayar da mu ya Allah. Allah ka fitar da ƙasar mu daga cikin wannan al'amari mummuna. Ya Allah muna roƙonka ka fitar mana da adon ƙasar mu ya Allah. Ka fitar da tsirran mu da amfanin gonan mu ya Allah. Ya Allah ka haskaka ƙasarka da ni'ima wacce take da yabanya kyakkyawa. Ya Allah ka jiyar da mu daɗi da kallo mai daɗi. Ya Allah ka karamta mu, ka girmama mu ya Allah da alherinka da albarkarka ya Allah. Ya Allah ka ɗauke fari. Ya Allah ka ɗauke fari. Ya Allah ka ɗauke bushewar ƙasa. Ya Allah ka ɗauke yunwa. Ya Allah ka ɗauke yunwa. Ya Allah ka ɗauke wahala. Ya Allah ka ɗauke wahala. Ya Allah ka yaye damuwar musulmai. Ya Allah ka yaye damuwar musulmai daga bala'i, domin kai ka san halin da suke ciki ya Allah, na kuncin rayuwa, na rashi da suke da shi. Babu mai yayewa sai kai ya Allah, ba mai juyar da wannan sai kai ya Allah. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ubangiji ya Allah ka amsa mana. Ya Allah kada ka kore mu a kofarka. Ya Allah kada ka kore mu a kofarka ya Allah. Ya Allah kada ka kore mu a kofarka ya Allah. Ubangiji ka amsa mana ya Allah. Mu bayi ne masu laifi ya Allah. Ubangiji kar ka kore mu a kofarka ya Allah. Ya Allah ka yaye mana cututtuka. Ya Allah ka yaye cututtuka ga masu ita. Ya Allah ka yaye bakin ciki daga masu bakin ciki. Ya Allah ka wadatar da mu da rahamarka ya Allah. Ya Allah kada ka halakar da mu da shekaru da fari. Ya Allah kada ka kama mu da fari. Ya Allah ka saukar mana ruwa ya Allah. Ya Allah kada ka sanya mu cikin masu ɗebe ƙauna. Ya Allah godiya a gare ka take ya Allah. Ya Allah godiya gare ka take cikin abin da ka saukar mana ya Allah a baya. Muna roƙon ka ya Allah ka ƙara mana. Ya Allah ka ƙara mana. Ya Allah ka game garuruwan mu da rahama. Ya Allah ka game mu da rahamarka ya Allah. Ya Allah ka biyar da alheri akan abin da ka bamu ya Allah. Ya mabuwayin ɗaukaka, ya ma'abocin ɗaukaka. Ya Allah kada ka saukar mana da ruwa mai barna. Allah ka bamu mai amfani. Ya Allah waɗannan bayi ne a gabanka, sun daga hannayensu gare ka ya Allah. Kowa ya kaukanta kansa ya Allah.
Ubangiji ya Allah, ka ba su roƙonsu. Ya Allah, ka ba su roƙonsu ya Allah. Ya Allah, ka ba su roƙonsu ya Allah. Ya Allah, ka amsa musu ya Allah. Ya Allah, ka ba su abin da suka roƙa ya Allah. Ubangiji, ka gafarta mana ya Allah. Ya rayayye, ya wanda yake tabbatacce, kada ka kama mu da laifuffukan mu ya Allah. Kada ka kama mu da laifuffukan mu ya Allah. Ya Allah, ka karɓa daga gare mu ya Allah. Kai ne mai ji kuma kai ne masani. Allah, ka karɓi tuba a gare mu ya Allah, domin kai mai yawan tuba ne kuma mai karɓan gafara. Ya Allah, ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma dukkan musulmai. Ya mai rahama, ya mai tausayi, ya Allah, kada ka mayar da mu taɓaɓɓu. Ya Allah, kada ka mayar da mu taɓaɓɓu baka karɓa ba. Ya Allah, kada ka kore mu a ƙofarka. Ya Allah, kada ka haramta mana rahamarka ya Allah. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ubangijin buwaya, daga dukkan abin da ake siffantawa. Tsira da aminci su tabbata ga manzanninka ya Allah. Godiya ta tabbata gare ka ya Allah. Allah, ka yi salati ga annabinka sallallahu alaihi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.